Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri mai suna Wasa Ƙwaƙwalwa. Wannan dai shiri mai suna Wasa Ƙwaƙwalwa, za a wasa ƙwaƙwalwa ne akan Umar M Sharif. Mun masoya bayan Umar M Sharif, ga wani wannan shirin sabo dangane da ku kawai masoya Umar M Sharif aka yi wannan shirin. Shirin ya ƙunsa abubuwa iri-iri, kamar ta yanda za a wasa ƙwaƙwalwa, kuma ta yanda za a samu kyauta a cikin wannan wasa ƙwaƙwalwa da za a yi. Tambayoyi ne dai guda uku wanda suka danganci Umar M Sharif a cikin wannan shirin mai suna Wasa Ƙwaƙwalwa. Allah, in yau ka fara zuwa cikin wannan channel namu mai suna Umar M Sharif Fans TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa, muna ɗauka shirye-shiryenmu za a sanar da kai. Gode da zaɓar tashar Umar M Sharif Fans TV. Mu da shigowa cikin shirin gadan gadan. Inda shiri mai suna Wasa Ƙwaƙwalwa. Shi ka'idar shirin, in za ka shiga cikin wannan shirin mai suna Wasa Ƙwaƙwalwa, sai ka rubuta sunanka. Bayan ka sa sunanka, sannan sai ka amsa mana tambayoyin nan guda uku na cikin shirin mai suna Wasa Ƙwaƙwalwa. Sannan duk wanda ya ci tambayoyin nan guda uku akan Umar M Sharif, wanda ya zo na ɗaya akan tambayoyin, wanda ya fara amsa tambayoyin ya zo na ɗaya, yana da ₦10,000 za a basa. Wanda ya zo na biyu za a bashi ₦5,000. Wanda ya zo na uku za a bashi ₦3,000. Duk a cikin wannan shirin mai suna Wasa Ƙwaƙwalwa. To ina masoyan Umar M Sharif ɗin? Za su iya amsa mana wayannan tambayoyin guda uku ko ba za su iya ba? Za dai mu gani. Za a fara tambayoyin nan guda uku. Mun gaya muku cewa duk wanda zai amsa wannan tambayoyin guda uku sai ya rubuta mana sunansa. Kuma sannan sai ya mana in ya rubuta saƙon da koyin da alaman hannu, sai ya danna like ɗin. Ƙa'idar shirin amsa tambayoyin kenan. In dai bai yi subscribe ba, dole zai mana subscribe in dai yana so ya ci wa'innan tambayoyin a cikin wannan shirin mai suna Wasa Ƙwaƙwalwa. To, tambaya dai ta farko wanda za mu fara muku a cikin wannan shirin mai suna Wasa Ƙwaƙwalwa ita ce, wata waƙa ce ta Umar M Sharif aka fara sata a cikin fim, kuma ya sunan wannan fim ɗin? Ita ce tambaya ta farko ga masoyan Umar M Sharif. Wannan tambaya mai sauƙi ce ga wanda yake son Umar M Sharif. Tambaya ta biyu, tambaya ce mai sauƙi. Umar M Sharif wani album ya fara yi? Farkon fara album ɗin shi, wani album ya fara yi? Ita ce tambaya ta biyu, wani album Umar M Sharif ya fara yi? Tambaya ta uku, tambaya ce mai sauƙi masoyan Umar M Sharif, ita ce Umar M Sharif ya taɓa rera wata waƙa da ya je wajen budurwarsa a wani labari da yake badawa. To, muna so a mana kalma uku kawai na wannan waƙar. Ko kuma ce duk wanda ya ci wannan tambayoyin zai samu ₦10,000 na farko kenan. Na biyu za a ba shi 5,000, na uku za a ba shi 3,000, duk a cikin wannan shirin Wasa Ƙwaƙwalwa. Wannan shirin dai shiri ne muhimmi wanda mutane ga yawa suka ɗauki nauyin kawo muku su, kuma duk masoyan Umar M Sharif ne wanda suka ɗauki kawo wannan shirin da kuma kyautunan da za su bada a cikin wannan shirin domin farin cikin masoyan Umar M Sharif. Da kuma wani group da aka buɗe dangane ga masoyan Umar M Sharif, su suke tattaunawa akai. To a wannan group ɗin ne aka ware lokaci aka ce a sa kuɗi ga masoyan Umar M Sharif su tambaya su amsa mana tambayoyi guda uku. Kar ku mance da sharaɗin tambayoyin, dole za ka ma channel ɗin nan subscribe, sannan za ka musu like, sannan ka rubuta sunanka, sai ka rubuta amsoshin guda uku. Shine ka'idar wannan shirin. Mun gode da zaɓar tashar Umar M Sharif Fans TV. Dan Allah, in yau ka fara zuwa cikin wannan channel tamu mai suna Umar M Sharif Fans TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa. Kar ku mance da shirin Wasa Ƙwaƙwalwa.